Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Real Masha ta rubuta muku shi. Inda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Isowarsu gida cikin mintunan da ba su gaza 40 ba ya fara buɗe mata ƙofar ta fito, sannan ya buɗe back seat ya ɗauko Little da ke bacci. Miƙa mata ita ya yi har lokacin yana sakin murmushi mai kashe jikin mai kallonsa. A kan shoulder inda ta sa ta sannan ta yi gaba. Abdul da As-Sadiq ya ɗauko ya ɗora su kan shoulder ɗinsa sannan ya tura ƙofar da ƙafarsa. Sai da ya tabbatar da ya kai su har bedroom ya kwantar da su sannan ya koma don shigo da kayansu da ke cikin boot. Zama ta yi gefensu tana kallon yadda yaranta suke ƙara girma. Baccinsu suke hankali kwance. Kasancewar yaran ba su da wani rigima shi yasa lokuta da dama ko a gidan Ummi ita kaɗai take kwana. Yaran kuma za ka tarar suna tare da Ummi. A nan ya same ta ta ƙura wa yaran ido da kallo cike da sha'awa da soyayyarsu. Shigowarsa ya sa ta kai dubanta gurin da yake ajiye luggage set ɗin. Shigowarsa ya sa ta kai dubanta gurin da yake ajiye luggage set ɗin nasu. Ganin ita yake kallo sa ta sakar masa murmushin da ke ƙara haske zuciyarsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso gabanta. Kusa da ita ya zauna yana sakin ajiyar zuciya, hannunta da ya sha zanen henna ya ɗago yana kallo. Sosai henna ɗin ya masa kyau. Kallon ta yayi da alamar tambaya a fuskarsa, ita kuma sai kawai ta yi dariya tana faɗin, "Ummi ta sa aka yi." Ɗan takaitaccen murmushi yana kai hannun nata saitin bakinsa. Kiss ya sakar ma hannun nata wanda ya haddasa wa Kubra mutuwar jiki lokaci guda. Idanunta ta lumshe tana sakin siririyar ajiyar zuciya. Hayewa ya kwanta kan bed ɗin, kansa na kan laps nata, ita yake kallo har lokacin bakinsa da maganganu masu girma. Sai dai yanzu kam ba lokacin yin su ba ne. Shi kaɗai sai sakin smile yake. Idan ya juya ya kalle ta ya sake juyawa ya kalli kid ɗinsa, wani farin ciki ne maƙare cikin zuciyarsa wanda ba shi da limit. Mayafin da ta ƙi cirewa tun shigowarsu ya kalla yana murmushi. "Yaushe kika zama matar liman kam?" Tambayar ya zo mata unexpected, sai dai da ta kalle shi kasa faɗin komai ta yi. Ni ko a raina na ce ko dai Kubra bakin ya mutu tun a labour room ne. Ganin bata kula shi ba ya sa ya miƙe da sauri kamar ana fisgarsa. Mayafin ya ɗauke daga jikinta sannan ya sake komawa muhallin da ya yi wa kansa ya kwanta. Hannunta da ya yi mata nauyi ta ɗora saman curly hair nasa da yake a gyare tsaf, ba kamar na samarin wannan lokacin ba da za ku ga ya yi cikui-cikui abin ƙyama tana birkita. Za ka ga ya yi cikui-cikui abin ƙyama tana birkitawa. Idanunsa ya shiga lumshewa don daɗin abin da take masa, kansa yake ji kamar tana masa susa a kan. Sun ɗan jima a haka kafin ya miƙe yana faɗin, "Jodi, mu yi wanka, ina jin bacci." Ita dai kawai ta kaɗa masa kai amma magana tun da suka kamo hanya gaba ɗaya kafafen sadarwa na bakinta suka tafi yajin aiki. Kallonta kawai da mamakin me ke damunta kuma yau ta zama wata so speechless. Ƙoƙarin cire mata kayan ya shiga yi, da sauri ta dafe tana kaɗa masa kai. Still yayi yana kallonta kuma bai fasa abin da yake niyya ba. Kuka ta fara wanda shashshekar kukanta ya sa shi kallonta da matuƙar mamakinta. Yau kuma shi ne take yi wa kuka kan zai cire mata kaya? To ko menene take nufi? Hannunsa ta riƙe tana kaɗa masa kai alamar ba. Lokacin bai daina mamaki ba, kallonta ya sake yi yana faɗin, "Me yake damun ki kuma yau?" Shiru ta yi masa kuma bata bar kukanta ba har lokacin. Bai fasa tambayar ta ba ya ci gaba don ya kasa gane ma kanta a yau kam. Cikin sarƙewar murya wacce take cike da tsoro ta furta, "Ka bari zan iya da kaina. Ba kya so ne na cire miki kayan?" Kai ta ɗaga masa alamar i, ok shikenan. Rabuwa ya da ita cike da ɓacin ran abin da ta yi masa. Kenan duk rawar ƙafar da take a kan ɗebo su ya tashi a banza ko me? Shi kam sam ya kasa gane nufinta. Miƙewa ya bar inda take amma sai ya ga ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Ficewa ya yi inda ya yi mata bankin ƙofar. Ɗan tsorata ta yi wanda a sanadin haka ya sa Little motsawa. Sai dai Allah ya taimaka ba ta tashi ba. Wani marayan kuka ta saki, cikin kukan take faɗin, "Wayyo Allah, shi kenan na jawo wa kaina. Da na sani ban masa haka ba. Yanzun yaya zan yi? Ni ko na ce mata ke kika sani kuma." Kukanta ta ci gaba da yi, tana nan zaune ta sa yaran a gaba tana kallo, hawaye na ci gaba da sauka a kan fuskarta. Ya rufe hannayenta take zuwa can ta ci gaba da faɗin, "Ni dai gaskiya ba zan iya biye maka ba. Haka kawai daga haihuwar nawa na je ka sake bani wani. Duba fa duka shekaruna nawa amma da yara har uku.
Ni wallahi ba zan iya sake haihuwa ba, wannan ma ai sun isa. Kukanta ne ya tsaya cak tunawa da ta yi da yadda ya fita a ɗakin. Yanayinsa ya ba ta tsoro, ita da ba su taɓa samun saɓani ba da shi. Shi ne yanzu za ta jawo ya fara tsanarta. Kalmar tsana da ta faɗo mata ya sa ta yi saurin miƙewa tana kaiwa da kawowa. A fili ta shiga magana da kanta tana faɗin, wayyo Allah, ya zan yi da shi? Shi kenan na jawo kaina fushin Allah zai sauka a kaina. Idonta ta fiddo waje tana dafa kanta, da sauri ta shiga cire kayan jikinta.
Cikin closet ɗinta ta buɗe side ɗin nightie ɗinta. Wani maroon colour silky ta fiddo wanda da ganin alama ba a taɓa amfani da su ba. Sai da ta gama ware su tsaf ta kuma gama ƙare musu kallo. Three in one ne kayan. Three in one ne kayan, ɗaya singlet ne, sai doguwa wadda za ta kai har ƙasa da maɗauri a gefen ƙugunta. Ɗayan kuma riga ne da wando dogo. Duka singlet ɗin tsayinsa ba zai wuce saman knees ɗinta ba. Da gabansa daga sama kuma wani ado aka masa da net. Sawa ta yi sannan ta tsaya kallon kanta ta cikin mirror da ke gabanta. Kayan ya yi shara-shara sosai ta gaba. Kallon yadda suka bi jikinta take ta cikin kayan ana iya ganin hatta da nipples ɗinta. Gashinta ta tattara gefe ta masa tufka, sannan ta kwantar da shi ta gefen necklace ɗinta da ya sauka har kan chest ɗinta. Sosai hakan da ta yi ya mata kyau. Idonta ta kalla da suka yi ja saboda kukan da ta yi. A hankali ta nufi toilet sai da ta wanke fuskarta ta kuma sake kama ruwa da ruwan ɗumi sannan ta fito. Jingina ta yi jikin ƙofar kanta a sama tana tunanin mafita. Kanta ta yi saurin ɗagowa tunawa da abin da Ummi ta bata kafin ta fito da ita. Da sauri ta nufi handbag ɗinta da ya ajiye mata jikin abin da take saƙale su. Sai da ta ɗauko abin a leda baƙi sannan hankalinta ya kwanta. Wani ajiyar zuciya ta saki sannan a fili ta furta, "Sam na manta ma da wannan abun wallahi, da duk haka bai faru ba tsakaninmu." Tunowa ta yi lokacin da Ummi ke miƙo mata abin bayan ta gama bata na gyaran jikin. Tambayar da ta yi wa Ummi da amsar da ta bata ta sake tunawa. "Ummi, mene wannan?" "Karɓi ki ajiye, zai miki amfani nan gaba." "To amma Ummi, mene amfaninsa shi?" "Wannan da kike gani 'ya'yan anguriya ne, yana da amfani sosai ga macen da ta haihu. Yana taimaka mata musamman gurin hanawa ta sake samun ciki da wuri. Kin ga ba sai kin yi planning ba ko don gudun samun matsala da mai gidan naki. Idan har bai yarda ba za ku yi ta samun saɓani. Wannan zai taimaka miki har sai kin samu kin yaye wanda kike shayarwa." Karɓa ta yi ta sa a jakarta sannan ta mata godiya. Ɗan murmushi ta yi da sauri ta ɗibo a hannunta tana dubawa. Maidawa ta yi da sauri kuma ta yi falo ruwa ta ɗauko da cup sannan ta dawo ɗakin. A nan ta sha sannan ta maida ragowar muhallinsa tana murmusawa. Fuskarta ta gyara tare da murza powder kaɗan ta shafa lipstick ɗinta da yake matuƙar ƙauna. Bakin bed ɗin ta koma ta ɗauki ɗayan rigar wanda take doguwa har ƙasa ta ɗora a saman ta jikinta sannan ta kama maɗaurin ta ɗaure su. Addu'a ta tofe yaranta da shi sannan ta fice tana nufar bedroom ɗinsa duk da irin yadda zuciyarta ke ta tsinkewa. Cike da fargabar abin da za ta tarar ta tura ƙofar da sallama a bakinta cikin sanyi. Can ƙasan maƙoshinsa ya amsa mata ba tare da ya kalli inda take ba. Hakan da ya yi ya sa ta sha jinin jikinta, sai dai kuma tunawa da ita ta janyo komai ya sa ta aro jarumta ta liƙa ta kuma ci gaba da shiga cikin ɗakin. Shirin kwanciya yake, hakan ya sa ta isa gabansa da niyyar taimaka masa. Sai dai ko da ta ƙarasa tana ƙoƙarin taimaka masa, matsawa ya yi a gurin. Cikin sanyin jiki don kam ya gama kashe mata gaɓoɓi ta furta, "Kawo na ƙarasa maka." A taƙaice ya ba ta amsa da "Bar shi, bana buƙata." Sosai ta tsorata da abin da ya faɗa, bata kuma ce masa komai ba ta nufi bakin bed ɗin ta Bata kuma ce masa komai ba ta nufi bakin bed ɗin tana shirin zama. Muryarsa da tambayar da ya watso mata suka sa ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyya. "Me za ki yi a nan?" Ɗan juyawa ta yi tana kallon sa, shi ɗin ma itan yake kallo da fuskar da take ɗaure tam kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. "Yaya, kwanciya zan yi fa." Ta ba shi amsa kamar za ta yi kuka. "Su kuma yaran nawa kika ba wa ajiya?" Ɗan kallonsa ta yi cikin rashin damuwa ta shiga ware maɗaurin riga haɗe da zarewa a jikinta tana kwanciya saman bed ɗin nasa ta furta, "Ai sun yi bacci." Kansa ya kaɗa yana faɗin, "Na san sun yi bacci ai, tambayar da na miki ita ce wa kika ba mu ajiyar su?" "Kamar yaya? Na ga dai ko can gidan Ummi ma ba tare muke kwana da su ba." Fuska ya daɗa tamkewa cikin fushi ya shiga mata faɗa. "Saboda kin ga ina haɗa shimfiɗa da ke shi yasa kika raina ni ko? Wato ga sakarai shine zaki dube ni kina gaya min ba tare kike kwanciya da su ba. Bari na faɗa miki kuma ki buɗe kunne sosai ki ji ni. Daga yau in na sake miki kika sake bani irin wannan amsar na rainin wayo, shikenan dan kin ga na miki ciki kin haihu sai kice zaki min abin da kika ga dama.
Wallahi idan baki maida hankalinki a jikinki ba zan daka ki. Ki shiga hankalinki, kin ji dai na faɗa miki. Kuma yanzu ba sai an jima ba ki zo ki fice min a ɗaki. Ko an faɗa miki ni jarababbe ne da za ki kwaso jiki ki biyo bayan kin nuna min iyakarta? Wannan ya zama na ƙarshe, kada ki kuskura ki sake bar min yara su kaɗai da sunan su kaɗai za su kwana. Duk ranar da kika sake kuskuren yin haka, Allah sai na yi mugun saɓa miki. Yadda ya baɗe idanunsa da toka yana ta zuba faɗa ya sa ta fashewa da kuka mai cin rai. Cikin ƙunƙunin kuka take furta, daman na san haka sai ya faru wata rana. Duk wanda zai maka alƙawarin soyayya ba zai taɓa iya cikawa ba. Tunda na taso na rasa wanda zai so ni a rayuwata. Na rayu da mahaifina wanda ya zame min uwa da uba. Duk duniya shi kaɗai ya so ni. Meye laifina a rayuwa da kowane lokaci idan na samu nutsuwa sai wani abu ya gilma tare da disashewar farin ciki na? Ban san me na yi ba a rayuwa da kowane bayan zamani sai na shiga ƙunci. Bayan duk irin rayuwar da na yi a baya tun daga gidanmu ba zai sa a tausaya min ba. Haka na koma tamkar mabaraciya a lokacin da nake neman rufin asiri daga mahalicci. Wanda ya janyo har wasu suke zagina a matsayina na 'yar garuwa wacce ba ta da wani sauran gata. A lokacin kowa kallon 'yar iska yake min wadda ta gudu daga hannun iyayenta. Ba don Allah ya ji ƙaina ba ya haɗa ni da matar da ta riƙe ni a matsayin 'ya. Da haka rayuwata za ta ci gaba da tarwatsewa kenan. Shin yanzu kuma menene laifina don na yi wannan maganar? Ta ƙarashe tana sake rushewa da matsanancin kuka. Wani kallo ya shiga watso mata cikin ƙunar rai ya furta, kada ki kuskura ki zage ni ko mahaifiyata. Dan na ga rashin mutunci kike ji da shi. Idan har kika kuskura kika zage ta, zan nuna miki iyakarki. Kukanta ne ya tsaya cak jin maganar da yake, da sauri ta goge fuskarta tana faɗin, ni ban isa na zage ta ba, hasali ma idan dan kana tunanin ina magana ne akan ita ce sanadin da yasa na yi wannan rayuwar a baya, to ka daina. Na sani tun ran gini tun ran zane, ƙaddara ce kuma dole sai haka ya faru. Saboda haka ka yi haƙuri, ni ban isa zagin mahaifiyarka ba bare kuma kai. Ina roƙon Allah da kada ya bani ikon aikata haka. Ka yi haƙuri ka yafe min, na san na ɓata maka rai amma don Allah ka yafe min. Bai sake kula ta ba don ya san idan ya ci gaba da magana to tabbas daren yau ba zai wa kowannensu daɗi ba. Saman bed ya zauna ya yi addu'o'insa sannan ya kashe light ɗin ɗakin ya kwanciyarsa. Nan tsaye inda ya barta take har lokacin wasu siraran hawaye masu ɗumi suka sake zubo mata. Cikin sanyi ta nufa hanyar fita tana kuma mamakin abin da ya faru. Wanda ko cikin bacci aka faɗa mata haka zai faru tsakaninsu za ta ƙaryata. Har ta fice bai ko sake kallon inda take ba. Saman gadonta ta zauna dafa'an ta shiga rera kuka mai ban tsoro da tausayi. Cike da tashin hankali take kuka tana ƙarawa. Dan kanta kuma ta rarrashi zuciyarta sannan ta ɗauko Little ta sa ta a gabanta. Sannan mazan da ke kusa da Little hannunta ta ɗora saman su tana sake haɗa su da jikinta. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta sai ajiyar zuciya take saukewa da ƙarfi. Ɓangaren Bibi ma hakan ce ta kasance. Lokacin da ta fita a ɗakin yana kallon ta tana goge fuskarta akai-akai. Maganganunta ne suka shiga yi masa yawo cikin kansa. Tausayi haɗe da soyayyarta lokaci ɗaya suka kawo masa ziyara, wanda suka sa sam sai ya ga bai ga laifinta ba cikin abin da ya faru. Kuma gaskiya ta faɗa ba tare suke bacci ba, don Ummi ma ta faɗa masa. Kukanta ne ya shiga dawo masa a cikin kunnensa, miƙewa ya shiga Safa da Marwa cikin ɗakin. Har dare ya yi nisa idanunsa biyu ya gagara bacci. Nan zuciyoyinsa suka shiga kawo masa shawarwari daban-daban suna ta fafatawa akan ya je ya rarrashe ta. Ɗaya kuma na faɗin hakan da ya mata shine zai sa ta gane kuskurenta ko nan gaba. Dan ta ga yana tsananin son ta ne yasa za ta fara masa iskanci. Hakan da ya yi mata ko zai sa ta gane nan gaba kuma ba za ta sake ba. Yayin da ɗayan gefen na zuciyarsa ke sanar masa da. In ya duba halayyarta kuma da tsayin zamansa ai bata taɓa masa laifi makamancin haka ba. Tabbas idan ya yi mata haka bai mata adalci ba. Kuma ina alƙawarin da ya mata na killace soyayyarta har ƙarshen numfashinsa. Zuciyarsa ce ta yi wani irin bugu tunawa da alƙawarin, kasancewarsa mutum mai girmama alƙawari. Nan ya shiga tunani iri-iri a hakan ya je ya rarrashe ta ko a'a. Kwanciya ya sake yi lokacin da ya amshi shawarar kangararriyar zuciyar tasa. Sai dai fa a banza, yadda ya ga rana haka ya ga dare ranar. Sam bacci ya gagari idanunsa. Ba shi ya samu bacci ba sai wajejen ƙarfe 2 wanda ya haddasa masa yin sallah a makare. Ko bayan da ya idar bacci ne ya sake ɗaukarsa don dama ba wani bacci ya yi ba sosai a daren. Da asuba ta tashi ta yi sallah kuma har lokacin yaran ba su farka ba. Baccinsu suke hankali kwance. Sanin ba ta da mataimaki ya sa ba ta yi tunanin komawa ta kwanta ba. Fita ta yi ta fara 'yan aikace-aikacenta.
Sai da ta gyara ko'ina na cikin gidan sannan ta shiga kicin da tunanin abin da ya kamata ta musu na breakfast. Markaɗaɗɗiyar gyaɗa ta ɗiba ta dama, don kam kunun gyaɗa kawai ta ji tana sha'awar sha a safiyar. Kuma dama ganin tana so ya sa Ummi ta haɗo ta da gyaɗar. Zuciyarta duk babu daɗi haka take aikin saboda abin da ya haɗa su jiya ya tsaya mata a rai. Sai da ta gama ta shirya komai a dining ta dawo za ta wuce bedroom da niyyar dubawa ko sun tashi. Dan tun ɗazun da ta fito tana aikin tana dubawa, amma still sai ta samu suna bacci abinsu. Doorbell ta ji na ƙara, da sauri ta nufi gurin don dubawa, a ranta kuma tana mamakin waye da wannan safiyar. Bata tambaya ba sai da ta leƙa a hankali kuma ta buɗe ƙofar, ganin wata 'yar dattijuwa tsaye ya sa ta saki fuskarta tana faɗin, "Sannu da zuwa." Amsawa matar ta yi da 'yan kayanta cikin wata 'yar jaka ta bayan Kubra. Bayan sun gaisa cikin sakin fuska matar ta shaida mata Ummi ce ta turo ta, yanzu direban ta ya kawo ta. Kuma ita ce wacce za ta kula da yara. Murna sosai Kubra ta yi don dama zuciyarta duk a dame take da tunanin yadda za ta dinga ma yaran wanka ta kuma shirya su. Godiya ta mata sannan ta ɗauki kayan matar mai suna Sabuwa ta yi ciki, ita kuma tana biye da ita har bedroom ɗinta inda yaran ke kwance. Nan ta zauna tana kalle-kalle na yadda tun daga gate ɗin gidan ya zama abin kallo. Ashe ta ce bata ga komai ba. Wanka Kubra ta shiga, bayan ta fito ta shirya cikin riga da siket na wani atamfa da ya matuƙar yi mata kyau. Ta kafa ɗaurin ɗankwalinta kamar gwaggwaro sannan ta faɗa wa Sabuwa tana zuwa, ga yaran nan, ko da za su tashi ba ta nan. Nan ta nuna mata komai a sauƙaƙe sannan ta fice. Ficewa ta yi, fuskarta ta sha kwalliya, sai dai kallo ɗaya za ka mata ka gano ba ta tare da nutsuwarta. Haka nan dai ta isa ɗakin nasa. Kwance ta tarar da shi har lokacin ya yi hugging pillow so tight. Duk sai ta ji wani iri da bata aikata abin da ta yi ba. Da tuni ita ce haka kwance jikinsa kamar kowane lokaci na can baya. Rashin jin daɗin ne ya rinjayi zuciyarta. Wani missing ɗinsa ya taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Ƙafafunta ta ja cikin sanyi ta isa kusa da shi ta zauna. Hannunta ta ɗaura saman kansa tana shafawa, murya ƙasa-ƙasa saboda kuka da ke neman kuɓuce mata ta furta. "Ka gafarce ni mijina, na san ni mai laifi ce a gare ka, amma ban yi don na ɓata maka ba. Sai bayan da na yi ni kaina abin ya dame ni. Don Allah ka ce ka yafe min ko zan samu nutsuwa da sukuni. In Allah ya yarda haka ba zai sake faruwa ba da izinin Allah." Kamar wacce take magana da mutumin da ke ido biyu take ta surutanta. Hawaye na sakkowa kan fuskarta har ta ƙaraci maganganunta ta yi shiru. Miƙewa ta yi da niyyar komawa gurin Sabuwa ta ji an riƙo hannunta. Da sauri ta juya ta kalle shi, ga mamakinta idonsa har lokacin a ƙulle suke. Mamaki ne ya cika ta da ganin hakan. Ƙoƙarin zame hannunta ta ci gaba da yi, cikin siririyar murya ya furta, "Ina za ki je ne? Kike ƙoƙarin ƙwacewa?" Sake kallonsa ta yi daga da gaske shi ya yi maganar. Sai dai wannan karon da ta kalle sai ta ga ya buɗe idanunsa kuma ita yake kallo. Kanta ta sauke ƙasa ba tare da ta yi magana ba. Abin da Kubra bata sani ba, tun daga shigowar ta ɗakin Bibi yana ganin ta ta tsakanin lashes ɗin idonsa. Kawai dai ya yi mata fakare ne ta yadda za ta yi tsammanin bacci yake. Saboda haka duk maganganunta babu wanda bai ji ba, kuma sosai ya ji ya samu nutsuwa a lokacin. Dawo da ita ya ta zauna saman ya mirgina jikinta. Kansa ya ɗaura kan ƙirjinta, hannayensa zagaye da waist ɗinta, ya shiga sauke wani wahalallen ajiyar zuciya. A ɓangaren ta kam ko iya haka kaɗai ya bar ta tabbas ya gama mata komai. Dan kam ji ta yi kamar an mata gafara. Da sauri ta rungume kansa tana sakin ajiyar zuciya. Yanayin su kaɗai ya isa ya bayyanar da yadda suka yi missing ɗin junansu. Kansa ya ɗago yana kallonta, da sauri ya daɗa kusantar bakinsa da nata. Bai jira jin komai ba ko shawara da kowa bai shiga aika mata da zallar ƙaunarsa da ke sawa ta manta ita wace. Suna yi suna exchanging word da suke nuna tsantsar yadda suka yi kewar junansu. Cikin lokaci ƙanƙani suka manta da duk wani abu da ya faru da su. Sun yi nisa cikin wata duniyar ta daban da babu wanda suke tunawa face kawunansu. Sun faranta wa junansu inda suka manta da duk wani abu da ya haɗa su a wancan daren. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya a yayin da kowanne ke kafa-kafa da gujewa ɓata wa ɗan uwansa. Ba su da aikin da ya wuce faranta wa junansu da kyautata wa junansu. Inda yaransu kuma suka ci gaba da samun kulawa ƙarƙashin jagorancin Baba Sabuwa da tun zuwanta gidan yaran suka koma gurinta. Komai ita ke musu, idan ka gansu gurin Kubra to abincinsu suke nema. Wanda wani lokacin idan suka tashi tsiya lokaci guda za su mata kuka. Ba dama ta fara karɓar ɗaya sai sauran su sa mata rigima. Ita kuma abin da ke ɗaga mata hankali kenan, sai kaga ta fashe da kuka. Idan an tambaye ta sai ta ce ita bata san ya za ta yi musu ba. Shikenan babu damar su ƙyale ta ta huta.
Haka za ta yi ta fama har sai Bibi ya rarrashe ta tukun za ta haƙura ta yi shiru. Wani lokacin ko shi ma da kansa zai sa ta gaba yana tsokana, musamman idan ta fara kumbura fuska tana ƙunƙuni. Shi ma haka zai kwanta kan cinyarta cike da shagwaɓa yana faɗin, "Mama, saura Fafa, shi ma yana buƙatar a yi feeding nasa." Duk lokacin da ya mata haka sakin baki take ta yi ta kuka tana faɗin, "Shikenan kuma na shiga tara. Tunda so kuke na mutu sai ku kashe ni ai, sai ku raba ni huɗu kowa ya huta." Shi ko nan zai sa ta gaba yana dariya. Idan ya ga ta tsananta kukan ne zai daina ya kuma koma rarrashinta. Ranar da ƙyar zai samu ta yi shiru har ta sauko daga fushin da take yi. 8 years sleep. Kwance take saman bed da waya a hannunta tana latsawa. Da ganin alamu kuma chat take. Sai da na ɗan sake matsawa kusa don ganin abin da take yi. Nan ko na gano ta tana shawagi cikin group ɗin nasu da ba wani yawa gare su ba, don duka bana jin za su haura su 10. Hira suke cike da ƙauna kasancewar tare a haka har ƙarshen rayuwa. Shigowar Bibi ya sa ta ajiye wayar a gefenta tana murmusawa cike da so da ƙauna. Bibi ya kalli Kubra ta zama babbar hajiya yana kwanciya saman jikinta. Cikin wani voice da ke kashe mata duka gaɓoɓin jikinta ya sake kallon ta. Ido ɗaya ya kashe mata yana faɗin, "Jodi, yaushe za ki sake bani new baby ne? Ina son sake ganin ki da baby na kwance a nan." Ido ta fito tana rufe bakinta da hannu ta furta, "Haba my Jan, yanzu har fatan na sake haihuwa kake min? Yara biyar fa nake da su. Ina ma laifin ka ce na bar shi haka, ai na yi ƙoƙari ma hakan." ‘Yar dariya yana faɗa, "Haba mana, dan kin bani biyar shine kike rakin kin yi ƙoƙari?"
I mana, kai ma kuma ai ka san nayin in dai ƙoƙari ne. Kalla fa sweetie, har yanzu uku take. Dama dama ma Ashna da muke kai ɗaya, amma ita ma ai ta riga ni haihuwar fari. Kuma kana dai ganin sweetie ko shirin sakewa ba ta da. Daga maza biyu mace ɗaya fa ce, ya isa haka. Tab, ni dai ka yi haƙuri. Hakan ma Allah ya raya mana su cikin aminci. To amin, amma dai da kin daure kin ƙaro min ko dozin biyu ne. Yadda ta yi da fuska ya sa shi kwashewa da dariya. Filo ta ɗauka tana dukansa, shi ma ya ɗauka yana ramawa. Zuwa can kuma suka zube suna mai da numfashi game da dariyar farin cikin yadda rayuwarsu ta kasance. Tsagaitawa ta yi da tata dariyar tana shafa fuskarsa, da sauri ya kalle ta yana ɗaga mata gira alamar tambaya. A hankali ta motsa bakinta cikin coolness. "Kawai yayana, idan na kalle ka da yaranmu sai na tuna rayuwata ta baya ne lokacin da nake matsayin 'yar garuwa. Sam ban taɓa kawowa rayuwata za ta zamo yadda nake a yanzun ba. Alhamdulillah, komai ya yi farko, da sannu ƙarshensa zai zo. Yau ni ce kwance jikin mijina, abin alfaharina, baya ga yarana da ke kewaye da ni a kowane lokaci. Tabbas Allah shi ne abin godiya. Allah na gode maka bisa ni'imomin da kai min." Siraran hawayenta da ke maƙale a idanunta suka sauko. Ɗan murmushi yana daɗa manna ta da jikinsa, cikin kunnenta ya shiga faɗa mata maganganun da za su sa ta ta manta da damuwar da ke neman kunno mata kai. Sai da ya ga ta ware sosai sannan ya furta, "To, Mrs. Khalid Safwan, yanzu komai ya wuce ai, kuma maganar kin taɓa yin wani wahala da har ya kai ki zama matsayin 'yar garuwa, ina so ya wuce. Because ban son wata rana wani ya ji bare har ya goranta ma yaranmu. Tunda kin jima da barin wannan layin, kuma ko a yanzu aka kalle ki, ba wanda zai yarda kin yi irin wannan rayuwar, saboda kina da abubuwan da za su goge wa mutum tunanin haka. Kina da ilimi baya ga nasarorin da kika samu a rayuwa. Yanzu kina a matsayin mata ga Mr. Khalid Safwan. After all this gashi har kin haifa min sanyin idaniyata kuma abin ƙaunata. So kada ki damu, a koda yaushe za mu ci gaba da kasancewa tare kamar farkon aurenmu. So yanzu komai zai koma free. Love free, kiss free, life free. Dariya dukan suka yi yana daɗa rungume ta a jiki haɗe da sakar mata peck a cheeks ɗinta. Da gudu yaransu suka shigo, maza uku mata biyu, suna faɗin, "Papa and Mama, happy wedding anniversary." Da mamaki iyayen suka kalle su because ba su san inda suka ji ba. Little ce ta kalli iyayen nasu tana faɗin, "Papa, uncle ne ya faɗa mana jiya da muka je gidan Grannies." Cike da nishaɗi Bibi ya buɗe musu hannu inda mammansu ke kwance cikin jikinsa, wanda ganinsu bai sa ta tashi ba. Da gudu kuwa suka ƙarasa suna dariya, dukansu ya rungume yana jin son su har cikin ɓargonsa. "To yanzu kowa ya zo ya faɗa min abin da yake da buƙata a yau, ni kuma na yi muku alƙawarin ba kowa abin da yake so." Kallon sa Hajiya Kubra ta yi tana murmushi, shi ɗin ma ita yake kallo kuma yana magana. Da sauri Little da ke shekara 8 a lokacin ta furta, "Papa, mu dai da kid sister a kai mu Saudiya mu ga ɗakin Allah irin na foton nan."
Ido Kubra ta daɗa buɗewa tana kallon su da mamaki because bata yi tsammanin jin haka ba daga bakin su. Sai dai amsar Alhaji Khalid ta sa ta bin su da kallo, don ko amsa musu yayi da faɗin, "An gama, ku shirya, insha Allahu idan kuka yi hutu a school za mu je Umrah next month." Ihu suka ɗauka duka yaran suka sake rungume iyayen nasu suna faɗin, "We all love and proud with you, Papa and Mama." Ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna 'Yar Garuwa. Ina mai miƙa ɗimbin godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani iko, dama da kuma lafiyar da na kawo ƙarshen wannan labari. Inda na yi kuskure, Ubangiji ya yafe ni, ni da ku. Inda kuma na yi daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Sannan ina mai miƙa godiya ga masoya, 'yan uwa da ma magoya baya da suka yi jimirin ci gaba da bi na cikin saurare na a koda yaushe, inda har gashi na samu na kawo ƙarshen wannan labari. Allah ya sa jama'a su yi amfani da darussa da ke cikin wannan labari. Ina godiya sosai tare da fatan alkhairi a gare ku masoya. Sai mun sake haɗuwa nan gaba idan Allah ya nufa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Muhammad bihamdillah.